Nan au kullu ahadin, ko dukkan alƙawali, ba wancan da suka yi da Allah kaɗai ba, duk lokacin suka yi alƙawali suna cikawa. Wala yanquluna al-misaqa, ba su walwale alƙawali in sun kulla, bi tarkil imani, shine su bar imanin nan da sun ka ɗauko tun alamul arwahi, awil fara'ili, ko kuma farillai. Wallazina yasiluna ma amara Allah.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Wallazina sune wa'annan yasiluna da kasadar su kulla ma amara Allah, abinda Allah ya umarni bihi na an yusala, a kulla shi, a sada shi, min al-imani war rahimi wa ghairi zalika, tun daga imani da zumunta da wani duka. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu a cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali, a kowane zamani. Ba sai in suna gida ba, in sun yi tahiya su yi tawar sun haga dama, a'a, ai wa idihi, kyace-kyace ne. Wa yakhafuna, suna tsoron su alhisabi, mummunan hisabi, ma'ana mummunan sakamako. Don shi hisabi mai kyau ne, amma na ne abinda zai biyo bayan hisabi wanda baya da kyau ga wanda an kai ma, to wannan shi ake ce masu'ul hisabi. Taqaddama misluhu, irin wannan aya ta wuce, ta gabatu, an faɗi ta. To wallazina sabaru.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئات أولئك لهم عقبى الدار.
Wallazina sabaru su ne waɗannan da suke cike da hankuri ala da'ati, bisa ga yi Allah da'a, abinda ya ce a yi. Kana cikin hunturu, ga sanyi, ka dunkule bargo, gashi an yi assalatu, to sai ka yi hankuri, ka je ka yi da'a, ka je ka yi sallan nan, ka dawo. Kuma suka yi hankuri wal bala'i, akan wani bala'i in ya zo musu, ka ɗauki dukiya har taka da ta aro duka tarkata ka zuba, an ce ga ruwa sun to sun mamaye ko sun yi wani abu, ka yi hankuri kan wannan bala'i. Wa anil ma'asiya, ka yi hankuri kuma ga barin sabo. Duka wannan hankuri na shi hankuri muhimmanci ne, an ambatai so 90 cikin Alkur'ani, 100 ba goma, saboda muhimmanci ne. Kuma suka ce shi hankuri kan misalin rajul, yana kamar mutum namiji da ya tashi yana son ya yi aure, shi ya tazawwaji, yana son ya yi aure, to sai ya auri alhaya, a kunya. Da sun ka tashi haihuwa, wa yuladul aqal, suka haihi hankali. Wato namiji ne ya auri kunya, suka haihi hankali. Shi ko wancan alhirsu, kwaɗai, shi ko namiji ne da ya tashi aure ya tazawwaju dama, ya auri dan maha, to wa yuladu sarak, sun ka haisata. Wannan zai zo ya ɗauki wannan, sai a hidda wancan duka. To mutum shi yi hankuri ibtiga'a, don nema ɗalaba waje rabbihin, biɗar yadda zatin Ubangiji, lali gairihi, ba wani ne ba, min a aralid duniya, daga tutun duniya. Wa aqamu salata, kuma mutum ya ci gaba da tsayar da sallah. Ba a ce ba duka ka yi sallah, don inda za a ce tsayesuwa, don tsayesuwar ta magana gare shi. Wa anfaqu, ka kuma ciyar, fi da'ati, a cikin da'a. Ka kalli duk, ka kalli Qur'ani, ayoyin da suka ta zakwa: anfiqu mimma razaqnakum min qablu an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atu wal kafiruna humuz zalimun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an yatiya ahadakumul maut wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wa anfiqu, ga sai ka gaji, ga sunan ana ta magana ciyarwa, ciyarwa, saboda an to daula tana da rauni, To sahabbai kuma sun yi tsaye, suna nan tare da annabi, jiran suka yi komi za a yi, a yi, ba su zuwa ko ina. To shi ko talauci ya zo ya yi rawun don Allah shi gani za a habballahu abdan ibtalahu liyara tular ra'uhu. In Allah yana son ba sai jarata ga yaya na kankan da kai ne, koko ya labul ne tsakani ne da shi, shina nan koko ya kuce. Don wani da an sami abu ya shi kina suke Allah, wani kuma zai jure sai tahiya ta tiya, wani kuma inda an kai yana nan baya rabuwa da Allah. To Allah yana son ya tantance ya ga suwaye. To shine Allah ya magana. To su kuma munafukai da sun kaga ana yi ana kawo, sai sun ka daura ba kafirai information, suna cewa ai waɗannan da attare da shi saboda ana ta kawowa kwa kwandon da bino kaza a kawo kaza, sai annabi ce su ɗauka su raba. To a bar kai, in an ka bar kai duk suna wacewa. La tunfiqu ala man inda rasulullah hatta yanfalu. Ku bar ciyarwa da waɗanda suke ci makwanci suna zaune, hatta yanfalu, sai sun wace. Sai Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Ai khaza'inu sto na wurin ajiya sama da na ƙasa, walillahi na Allah na. Sai dai duk da haka wannan bayani, walakinnal munafiqina la yafqahun, su munafikai ba su fahimta. To wannan magana ciyarwa ana ta yi, wa anfaqu, ku ciyar, fi da'ati, wurin da'a, mimma razaqnahum, da abin da muka azurta ku, sirran wa alaniya, ku ciyarwa ta ɓoye da ta bayyane. Wa yadra'una ay yadfa'una, ku nemi turewa, as-sayyi'ati, mumuna abu, bil hasanati, da wannan kyau, don innal hasanati yuzhibna sayyi'a zalika zikira lizakirina. Ha Qur'ani ya ce kyakkyawa yana ture mummuna. To ku ciyar don ku ture mummuna, kal jahali, tankai da aka bida ilmi a ture jahilci, wala aza, ya yadda aka kawo hankuri sai ture cutarwa. Ula'ika lahum uqubad dari, ya tabbata ga wa'anga karkon gida, ma'ana gidan da za a yi karko a juma na aljanna, ay la'aqibatul mahmudata, karko wanda an mai kyau, fi daral akhirah, a cikin gidan lahira. In baka sani ba, hiya ita ce ga ta nan, jannatu adanin.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Jannatu adanin ita ce aljanna zama zaman kuma dindindin, iqamatin. Ita aljanna ba ta da irin abin da ke da wuta. Wuta ana shiga a fita, akwai masu shiga kuma su dawwama su zama kwanden, amma ita aljanna ba ta da kwas shiga. To Allah ya riga ya faɗa ya ce to an shiga kenan, babu hitowa, gida ne na dawwama. Yadkhulunaha hum, su wayanda suke bin umarnin Allah su yi hankuri ga mai da'a da barin saba mai, wa man salaha, da waɗanda suka gyara, amana, suka yi imani, min aba'ihin wa azwajihin, na iyaye da kuma matattaki sai a haɗi, wa zuriyatihin, da zuri'arsu, wa illan ya amalu bi amalihin, ko da sun yi aiki ba su yi irin nasu ba, ya kai ya kununa fi darajatihin, suna kasancewa cikin darajarsu, ta karimatan lahun, don ki girmama da karamci da Allah ya kai. Sai kuma da kasan hanya ce an sa road block, kowa bai wucewa, sai kana bi masu daraja na biyuwa, sai ka bi mota ka bayan wa'annan sai ka wuce, kuma wurin ba a bari a wuce, amma tun da ka bi ba mai daraja sai ka wuce. To haka su ma cikin gidan aljanna, ko aikin su na daraja su bai kai ba, inda sun shiga to sai a musu takarimatan, sai a karrama su, su je sai inda uwayen suke. Wal mala'ikatu, shi gidan aljanna mala'iku, yadkhuluna, suna ta shiga, alaihi min kulli babin, don mi? Don su yi musu sallama. Min abwabil janna, daga ƙohin aljanna, as-samaniyatan, guda takwas, kowace ƙofa tsakaninta, bainal babu wal babi, tsakanin ƙofa da ƙofa, to masiratu sab'a sanatin, ta yi shekara 70 ne sannan a cimma wani gate na biyu. To ko ina mala'iku shiga suka yi, salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidin. Kana ta jin kalmomi salamu alaikum hiya hatta maɗala ilfajar, sai tai kana jin salamun salamun ɗaya kaka ji salamun min rabbikum, qaulan min rabbikum, suna ta sallama cikin yan aljanna. Don aljanna abu biyu ɗaya na aka yi, Daga salamun sai alhamdulillah, shine aka yi abu biyu ɗin, babu ibada, babu yin kaza, babu kaza. Amma wannan abu biyu, sallama da godiya, to su aka yi cikin gidan aljanna. In ka ci abinci, alhamdulillah. In ka gamu da mala'iki, ce salamun alaikum. In ka gamu da wani dan uwanka, salamun. Su ɗaya na cikin aljanna. Awil qusur, ai awwal dukhulihim, farkon shigar su, ai litahaniati, don tahaniya, ai yaquluna, suna cewa salamun alaikum, aminci. Ka ja shi ko?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Salamun, aminci, alaikum, ya tabbata daga Allah zuwa gare ku. Haza sawab, wannan shine sakamako, bima sabartum, abin da kuka yi juriya can gidan duniya, bima sabarukum fid duniya. Wa ni'ima, ma dalla da uqubad ɗari, karkon gida ko gida wanda aka karko a babu cirewa. Nan gidan duniya wani basarake an ka samu, saboda ya samu kuɗi ga mulki, sai shirya an ka kama dabbobi, aka yanke, aka yi farfesu, aka yi komi, aka soya, sai sagayya cikin duniya, kowa ya tafi, yana son ganin kowa, komi an shirya. To shikenan, da aka shirya komi, sai aka ce to duk wanda ya ci a yi mai interview, mi ka gani matsala cikin gidan ga? In an samu wanda ya ce ya ga akwai matsala, to sai a tsaye da shi, za a yi magana daga shi sai basarakin, ba zai gaya ma waɗanda suka yi tambaya ba, amma kowa a bashi. In ka ci abinci, sai a ɗau kuɗi a baka. Ka ci abinci, ana tambayar wagga wani matsala, kowa kan da ya ci cewa ka a lahiya lau, tun da shi kan lahiya lau, ina ga wata matsala? To sai aka cimma wani, sai ya ce to shi kan ya ga matsaloli. An ka to jira. Sai aka kai shi wajen sarkin. Sai sarkin ya ce kai na kace ka ga matsala cikin gidan ga? Ce in ya ce mina na ci matsala biyu ya gani. To wasu matsaloli na gani? Ya ce to matsalar farko, gidan ga shi na yana tsuha, ya canza ga wanda yake. Sannan matsala ta biyu, ana fitar da wanda a ciki a yi wani wuri da shi. Ya ce to kai ka san akwai wani gida wanda bai da wa'yan abubuwa? Ya ce ƙwarai. Ya ce wani gida na ce gidan aljanna, shi bai da wannan abu. Ya ce to ya za a yi samu gidan? Ya ce shine sai ka yi imani, ka riƙe, ka ci gaba dukkan abin da mai gidan ya kwaɗa wanda zai ba da kyautar gidan, to ka bi dokokin. To sai aka faɗa mai, ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, sai an ka sallami wannan. To wannan ke da gidan duniya, gida ne wanda duk yadda kai kana bari ne, ba gida ne wanda ake tabbata ba. Har ma interview da aka yi ta yi da Aisha, mina na wanda ya komi ban tausayi a duniya ga bil'adam, ta ce lokacin da ya mutu ana tutuɓe abubuwa, zobe na ga hannu ne a cire, kaza na ga hannu za a yi mai wanka. Yayi Abdullahi bin Abbas ya ce a lokacin da aka fito gida ne da gawat ya yi ban tausayi. Wani na shi ko ya ce a'a, lokacin da ana zako ana ce mai iyalin, to shikenan ku yi hankuri, ba ko magani ne. Aka dai kowane ya ta kawo, ana taci magana, ana interview da juna, kowane ya ce wanga yayi, wanga ce wanga yayi, ya yi ban tausayi dan adam lokacin nan. To duk da in ka hada su, duk dai abubuwa ne masu ban tausayi ga mutum in ya mutu lokacin. To shi na ce madalla da uqubar dari, karkon gida ko gida wanda ake karko. Wallazina yanquluna ahadallah.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wallazina, hawayo ana maganar wayancan mutane da muka yi bayani, da aka yi ta buga misalinsu cewa afa man ya alamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, sai aka zo ana buga kaman huwa a'ama inna ma tazakkaru ulul albab. To ulul albabun nan sune aka ci gaba da bayani, allazina yuhuna bi ahadillah wala yanquluna almisaqa wallazina yaslu ma amara Allah bi an yusala wa yashawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaq sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adanin. To aka koma dawowa kuma aka sake daura Bina'in magana duk suna aka magana ulul albabi. To suna Allah aka bayani yadda za ka fahimta ulul albab, ko an faɗa maka ce ga abin da Qur'ani ya kwaɗa su aka ce ma ulul albab. To suna ya ce wallazina suna yanquluna ahadallahi min ba'di misaqihi, wayanda suke ba su walwalewan alƙawari bayan sun kulla shi, wa yaqda'una ma amara Allah, ba sa yanke abin da Allah ya umarni an yusala asadar, wa yufsiduna fil ardi, ba su tafiya bayan ƙasa suna ɓanna ba da can Allah ya ce ba da islahiha, bayan ya gyara ƙasa ta bil kubri wal ma'as, ba su yin haka. Wayanda suka yi canjin haka suka zan su ko aikin su haka, su ne su walwale alƙawali, su ne su yanke zumuta, su yi ta tahiya da kafirci. To Allah ya ce su kan ulaika lahumul la'anatu, wayannan tir la'ana ta tabbata, albu'udu min rahmatillah, suna nesa ko kamshi ba su ji ga rahama Allah, ba su yi kusa ma. Walahun su dari, mummunan gida. Wayancan na da uqubar dari, su ko suna da suɓar dari. Qur'ani biyan tawaye kai ya faɗi sakamako, wani lokaci ya riga ya faɗin sakamakon miyagu, to hankalin sahabbai ya tashi sai biyo da sakamako mai kyau, sai hankalin su ya natsu. Wani lokaci ya fara biyowa da mummunan sakamako, duk hankulan su ya tashi, sakamako mai kyau suna kwance sai a kawo kuma wani abu haɗi, sai ce anya ko muna ko samu, sai hankalin su ya tashi. To haka nan na shine wa tahziri, shine wa'azi, ka faɗi sakamako mai kyau, ka faɗi mummuna, don mutum ya aza ga ma'auni ne ya su zauna ka waɗa dama da tahauni, duk inda zai bi dai, kamar yadda Allah ya ce ni na gama yin ƙoƙari na yi ka, kuma na turo an kawo min kai mararraba an aji, don in gane wane na an mararrabo. Wa hadainahu najdaini, na shiryar da mutum annajidaini, hanya biyu. Falaqata hamala aqabata wa ma adraka mal aqaba fa kuraqabatin aw id'amun fi yawm zi masgaba. Da aka aje hanyar gama biyu sai aka turo kowace tana da jagorori. Wannan sai aka turo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da manuwal ɗin duniya, shine Alqur'ani, yana riƙe da shi. Aka ce gashi, in ka bi wannan to ga matakala nan sai ka taka. Li'anna aljannata takunu fi sama'i sabi'a, saboda aljanna tana sama ta bakwai. Wannan matakalan matsayin lifta take, kana yi ɗaukaka ta kai ta kai. Sai aka turo nan kuma mararraba ga hanya ga guda, ita kuma ta yi ƙasa, ita kuma sai aka ce ka ganta tana da jagorori guda biyu, ga Iblisu ga duniya, shina rungume da ita ya riƙe. Sai aka ce in ka bi wannan to shi kuma darakat, can darajat abin hawa, nan kuma darakat. Innal munafiqina fi darkil asfali, ƙasa kai suna abin da kai ƙasa darakat larabci, suna abin da kai sama darajat. To ga wannan ga wannan. Saboda haka innal insanu, shi mutum, idza kana as-sa'idu, in ya zama mai arzikin duniya to sai zama khairul bariya. Idza kana, in kuma ya zama ash-shaqiyu ne, to sai zama sharrul bariya. Saboda haka an kasa mutum ko ne hanya biyu, duk inda mutum ya kaso sai ya ɗauka ga jagorori. Abinda yasa Allah ya ma mutum haka, saboda ka aje ranar kiyama ya yi ta kawo uzurra da hujjoji, sai Allah ya ce to shi sani ma haka. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasul wa nattabi'a ayatika min qabli an nazilla, min qabli an nazilla kullum mutarabbis wa tarabbasu wa sata'lamuna man ashabis sirati sawiyya wa man ihtada. Wato suratu Daha kenan ƙarshen ta. Walau anna ahlaknahum, da koko lahira zuwa ɗaya muka a kama su ai ta kai wuta, bi azabin min qablihi, to laqalu, da sun ce rabbana, to ya Ubangiji, laula arsalta ilaina, me yasa gidan duniya baka turo manzanni su zo su muna bayani ga inda ka son abi? To za su kawo ma Allah hujja haka. To tunda ko ya aiko, sai can wata aya sai ta ce rusulan mubashirina wa munziri liyalla yakuna linnasi hujjatan ala Allah ba'da rusul. Mun turo manzanni su yi bushara su yi gargaɗi, don mi? Liyalla yakuna linnasi, kare kasance ga bil adama hujjatun, su kawo hujja ba'da rusul, bayan manzanni, to ba su da wani hujja. To shi yasa Allah turo manzannin su zo su yi bayani daki daki. In ka ga dama ka bidin, in ma inna hadainahu sabil, in ma shakiran Wa imma kafura. Ka bi din baka ƙara Allah, amma ka ƙarar da kanka, ka ƙarar da addinin, ka ƙarar da annabinka. Domin an je lahira za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku rarraba, da a tashi cuɗe cikin kabari. Sai Allah ce wamtazul yawma, ku rarraba, ayyuhal mujrimun, ya ku kafirai, da ku da waɗanda ma aiki mai kyau, sai a rabe. To lokacin mutum zai fara godiya gidan lahira in an shiga, zai fara gode ma Allah da ya samu kai ne cikin kaso masu kyau waɗanda ba maɓannatan ba. Don akwai godiya guda shidda waɗanda za a yi an je gidan lahira, amma ga ita matakin godiya ta farko wadda za ka fara yi, kaga kanka baka cikin group ɗin can. To saboda haka an aiko annaba ne don su gyara ƙasa, ku yi musu ɗa'a a tafi lahiya. In kuma mutum ya kiya kuma shi kenan, akwai waɗanda sun ka wuce sun fi shi komi ya kaji da samun dama da dukiyar da komi, da waɗanda da Allah yake ambata cikin Alƙur'ani: waja'altu lahu zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamdud wa banina shuhud thumma yatma an azida kalla innahu kana li ayatina anidan sa'urhiquhu sa'ud. Wani wuri kuma ya ce an kana zamalin wa banina idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. To duk mutum guda na aka bayani ne. Zarni, ka bar ni, wa man khalaqatu wahid, da wanda ni halitta wahidan shi kadai, bi gairi malin wala ahali, ko wanda ni halitta ni kadai ba tare da taimako ko gudunmuwa na wani ba. Duk wanda ka fassara ayat ta yi. In ka ce man khalaqatu wahidan, wanda Allah ya yi shi, Allah shi kadai shi bai yayi. In ka ce wanda Allah ya halitta wahidan shi kadai wurin yi ne, dukiya gare ka bugun gaba da diya bai da su ko da aka yi shi, to duk kuma yayi. Duk kuma ana nuhin Walid ibn Mugira, Walid dan Mugira. Asalin shi mutunan Da'ifa na, da Da'ifa sai ya taso kuma babban birnin su garin Makka, don kilomita 70 ne daga Makka zuwa Da'ifa. To daga Da'ifa ya taso ya komo Makka, ya haifi 'ya'ya 13 maza. Lokacin da kuma suna duk waɗanda za a yi mitin da su, duk abin da za a yi a yi ma annabi na cuta, to ɗiya ne na gaba. Amma duka su ko sauran Larabawan wani ɗa guda gare, wani biyu, don su ko in sun kai maza su ci ba su, su kashe mata, su ci ba su, su kashe su rihi. To sai Allah ya ta jarabta suna samun mata mata. Aya ta sauko wa izal mau'udatun su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Dan me kuke kashewa? Za a tambaye rai, rai za ta tambayi mutum ta shaƙi ka ranar kiyama, ta ce can gidan duniya bi ayyi zambin, da wani lahi, qutila, ka kashe ni. Ko wani ya kashe abin da ya kashe to zai shaƙi. Ko ba wannan ba, ko nan gidan duniya ka ɗauka bindiga ka halbe mutum ko kai wani abu, to zai zo da kai shaƙi gaban Allah, ce ya Ubangiji tambaya min shi, me ni ma ya kashe ni gidan duniya ya hana min ni kuma in shakata da shi ma yake son shakata gidan duniya. To za a yi haka. To saboda haka Allah ya tajarabta shi ko gaya da ɗiya, sannan kuma ka ji ba shi ya hito ƙararrace mutane yana da kuɗi ba. Allah da ne kai magana yana gaya ma duniya waja'altu, mun sanya, lahu garai malan dukiya mamdudan miƙe, ko ina shago ne na, ko ina kayan sana'a ta na shi Walidin Mugira, ba shi ya kwaɗi yana da ba. To saboda haka sai wani abu ya sa ta izgili. To cikin taimakon Allah, Allah ya ɗibi ‘ya'ya ne guda uku sun ka shigo musulunci. Daga cikin ‘ya'yan gudansu shine babban kwamanda, shi aka ce ma Khalid bin Walid, wato Khalid nan dan Walid ibn Mugira na, wanda lokacin da yana cikin bai musulunta ba ya kashe musulmai masu yawa yaƙuƙan da an kai, saboda iya ƙwarewar yaƙi ne. Kuma dukan sauran bariki sojoji har ta Turai yanzu nan duk an ce bisa ga training in irin yaƙin ƙwarewa yadda yake ba da training yaƙi, bisa ga wannan training Tura suke. Don wani mutum ne wanda Allah ya ba wani abu. Ka san da mutum da tsuntsu da komi, ko ne kana ganin yana da wani abu. Yanzu wannan na'urar da Tura suka suna kallon hangen nesa, akwai wani tsuntsu na nan wanda yake zama sama, wanda shi ko duk abin da ana yana gani ƙasa, yana gani cikin ƙasa. To da wannan idanun na da shine suka shirya na'urorin nan, su Tura suna yi, sai ta ɗauko ma abin da yake dan nan ya kai Argungu, sai suka kafa. To duk wani abu suna koyon dabbobi ne wurin nan. To shi Khalid na babban kwamanda ne, kuma an faɗi sanadiyan musulunta te, kuma da yin musulunta ya dawo, to shine ya kashe Musailamatul Kazzab, wanda ya zo yana cewa shi ma annabi ne. Annabi shi abbakin nan za a yamma, shi ko daga nan zuwa Najadu, Riyal, babban birnin Makka na yanzu, shi aka ce ma Najadu dauri, dan nan Najadu ta ɗauka. Ce da shi saka sun je sun yi babban birane wurin, suka yi hidikwata su. Ko kajin Makka ba nan ne hidikwata take ba, tana can Riyal, kuma suka yi kuɗi suka sa musu Riyal duka. To wannan wurin shine, to shi Halid ɗin nan ya zama lokacin Umar ɗan Khattab shi ya sauke shi da zama kwamanda. Ya ce na saukar da kai kwamanda daga yau. Ina Abu Ubaidatul Jarrah? Ya ce yau kai a kwamanda na musulunci ne yaƙi. Sai mutane sun kai cif, saboda an ga ƙwararre na duk yaƙin da je ba ta samun matsala ba. Amma ga shi yau Umar ya ce ɗin ya sauke shi, kuma Umar bai bar mutane duhu, wato cikin duhu ba. Sai su kun san abin da sani mai haka nan na sauke shi? Sun ka ce a'a. Ya ce don akwai tauhidin wasu wanda yana gani yana da rauni, yau yana son in gyara musu tauhidin su. Su sun ɗauki nasara tana garai, ba su ɗauki nasara wurin Allah take ba. Mu kuma san man nasaru illa min indillah. Shi yasa haka ɗaya ni don ku gano Allah adda nasara, kowa yana ya samu. Wa'in zuciyarsu ta riƙe shi ka adda nasara, to su gano ba shi ba. Shi yasa ni haka babu ruwan Umar. To shi kuma ya koma gida ya zauna, ya zauna, ya zaha wasu ya kuka ma shina gida yana ta jan irin abin da ya kaji. To lokacin da mutuwa za ta zo mai sai ta kuka shi Khalid da iya ne da juka suka tambaye min sa ka ya ce haba, yana mamakin zai yi mutuwa irin ta mata, zai mutu gida ba wurin yaƙi ba. Kamata ya ce shi wurin yaƙi zai mutu, amma gashi yanzu gida zaune. To shi na ya kawa kuka. Da ya mutu aka zo gaba ne ana lissafi rauni mai rai 400 da wani abu, rauni kamar a ce sar takobi, matacce wanda yake ya warke shi ko shi akko guda nawa da za a yi mai wanka, su an ka kyarga ga bai ne ga jiki ne ko ina. Amma bai taɓa zuwa yaƙi ya samu matsala ba ko wani abu. Har akwai yaƙin da aka je mutane sun wahala, an dace koma za a yi, aka ce mace a koma, ba mai zuwa gida. Aka koma gida aka yi ta, sai da ya gano abin da ya son ya gano, sannan ya dawo. Sai kara musu wata irin hulla ga da ake same kamar ga da ake taɓa aka ji hadisi, irin wannan hullar sai ɗauka shi kun ganta saboda ita ɗaya san ce a koma dawa. Amma kuna gane dalili, sai kece hullar sai ciro gashin manzon Allah. Ya ce saboda gashin ganin annabi da a cikin ta, wallahi shi san ce sai an dawo, sai na gano ta, an gano wannan gashin, an na ciro wannan saboda darajar gashin girma ga annabi aka yi musu. To wannan shine. To shine Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, ya ce suna ina ne muke? Ulaika lahumul la'anatu lahum su'ud dari, ko al'aqibatu as-sayyi'atu fi dar al-akhirah wa fi jahannama. Sai Allah yabsutu rizqa.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allah subhanahu wata'ala ce annabi ya gaya masu habbai su haɗa ma tabi'ai, su ko su haɗa ma tabi'i ne, tabi'i tabi'i na ilal ana ilal gadi har ƙarshen duniya, cewa Allahu ne yabsudu rizqa, kashin hida arziki, ba ƙoƙarin kai da kawo da gamin na wani da na wani ba shi ka kawo arziki ba. Arziki Allah ne yake shimfiɗa shi, wasu ahu liman ya sha, ga wanda ya so, wa ya ƙadiru, shi yake kukunta. Duk inda ka je ka shiga lalura sai ta lalace, ai ba a samu. Yulayi uhu liman ya sha, duka akan jarraba, da wanda an ka ban da wanda an ka hana ma, kowane bisa ga jarraba ne. Wa zai cin maki? Wanda an ka hana ma yana iya cin maki, wancan ya faɗi. Wanda an ka ba yana iya cin abin nan maki, shi kuma wanda an ka hana ma ya faɗi. Ka koma cikin Bani Isra'ilawa a lokacin Annabi Musa alaihi salam, ai da zai yi munajati, wanda an ka ce munajatin shi na farko je gana da Allah, to ya haɗu da saƙon Bani Isra'ilawa guda biyu. Wannan ya ce na za ka ta yi? Ya ce zan je gana da Allah. Ya ce ina ma saƙon ka je ka gama Allah, jarrabtar gada min na talaucin ga da rashin, ga rashin lafiya ga jiki, ga talauci, ko abin da zan tsaya in sa in roƙi mutane ba ni da. Nan da ka gane zaune ya shi ɗin ga shi a matsayin sutura na lulluɓe jikina. To ka waɗa ma Allah wannan talauci ya yawa, a sauwaƙa min shi, a rage. Ya ƙaro gaba isko wani shi ko yana saman doki ga fadawa. Ce na za ka ta ce zan je in gana da Allah. Ce ka waɗa ma Allah wadata gani na ji tsoron ta garan ƙaruwa ita ka ta mini yawa, a rage ni ka so. To da ya tafi ga wanga ya ce a wadata shi, ga wannan ya ce shi kuma a rage.
To su ko saboda abin da ya kai shi daɗin magana ta munajatu sai mance da waɗanga saƙonni. To Allah ya sai tunatar da shi, ya ce bayina ba su yi ma saƙo? Ya ce eh, na mance abu, amma kai ka sani ai ba sai na faɗi. Ya ce a wa haddir wa haqqur risalati an tu'addu, abinda a haƙƙin manzanci ka iso ka faɗi. Sai ce to ga abinda wani ya ce, ga abinda wani. Sai Allah ya ce to in ka tai ka ce mu wannan wanda ya ce na jarabtai ga ciwo bai da komi, suturan ma ya rufe jiki ne kaza, ka ce ya gode min, ni na san dalilin da sani mai hakan gar, kuma na san abin da nake so da shi in ni mai haka nan don ya kai ga abin da nake so. To shikenan, wancan shi kuka faɗa mai yadda yana son a rage, to ya bar godiya, duk abin da ni mai sa butulci ciki ɗai ya bar gode min, to zan rage in an sha abina. To da ya dawo sai ya haɗu da wannan, ya ce SK, ya ce Musa, ya ce ka yi da saƙo? Ya ce na yi da saƙo, amma Allah ya ce a faɗa ma ni'imar da ya ma kai ta godiya kanta. Akwai ni'ima wadda kake gani zahira, akwai wadda baka gani. To ya zo da waɗanda dan 10 ne, biyar bayyane, biyar ɓoye. To ya zo waɗanda a ɓoyen nan mutum ba mutum duk yake sanin su ba. Ya ce gode mai, ya ce a kaka ko faɗi saura, ni kan ban gode mai. Yanzu nan da na miƙe fa za ka gani tsirara, ban da wani abu, kuma gani ban da lahiya, kuma gani ban da abinci. Ya ta zana ya ga har sabbatu, sai Annabi Musa jaye mai. Sai Allah ya tadda iska na guguwa ta zo ta kwashe ƙasan nan, ta bar shi tsirara kan hanya. Duk ya abu da yake nema ya ruhe, Allah ya ɓoye komai, kowa ya ki bashi wani abu. Allah ya ce ma Musa, ka gan shi wagga azaba na so mai kenan, sai mun je kiyama zai mai azaba fiye da wannan ta ƙwarai. Haka ya ƙari wannan. Shi ko wancan suka haɗu da Musa yana saman doki. Annabi Musa ce ka ya ce Musa ka yi da sako na ce na manta, Allah ya tunatar da ni. Ya ce in sun haka a rage ma wannan matsayin da kake, to ka bar mu gode mai duk abin da ya ma, ka bar godiya. Ya ce a to ba ina ko cikin musulunci ba, ina cikin musulunci kan barin godiya. Yanzu nan na kama alhamdulillah qaulan wa fi'lan haliran wa sun kaka kamar kala uku jere ga sunan duka, kowane wani darasi yaka basuwa ga mutum ne na ya kwarkwado. Akwai wanda ya ce ma Annabi Musa roƙa mai Allah a bashi arziki, Allah ce faɗa mai sauran shekara 5 zai samu, amma bayan shekara 5 zai samu. Annabi Musa ga mai ce to Allah ka roƙa mai Allah ya hankuri a bani yanzu. Sai Allah ya ce to ka faɗa mai in an ka ba shekara 5 zai yi da shi, ce ya yadda in shekara 5 zai yi da arziki, ya yadda. An ka ba shi arzikin shikenan. Inda don an ka yi sati an ka sai to shi ma Annabi Musa sati guda kenan, ya ce ai na ruwana. Sai ya rasa samun natsuwa, in ya zo zai ce sauran shekara guda. Annabi Musa ce shi awon da ya ce ma din hina na hina kiyayi. Ya rasa samun natsuwa arzikin har lokaci ya tafi arzikin ba wani an wani saboda bai da natsuwa, kullum sai to ce mai sauran kaza. Sai da aka zo ya ce yana ganin yanzu lisahi ne kwana 360, yau sha ƙarshe, gobe shina ganin shine zai shiga. Gobe ta yi sai ga abinda annan hannu ne ya ga abubuwa ba su kare ba, ya toce ma Musa shi yana ga lisahi ba, ya ga har ya ƙara. Sai ce to sai haka ya tambaya ma, bari in tambaya ma Ubangiji. Sai ya tambayi Ubangiji, ya ce ya ce yanzu ga ya ga ya ƙara wajen wata 3 kaza. Sai Allah ya ce mai ai duk tarar da ni ce mai ana cika na an shi arziki na, yanzu abinda aka hannu ka faɗa mai riba ta saboda wasu da ya taimaka makwabta, to da ribar ta yanzu ke amfani ni na an shi da cika shekara 5 ɗin nan na an shi arzikin aka nuna mai. To duk abubuwa ga sunan ko ne kai ta gani magana arziki magana kaza ga sunan don su zama darasi. To shine Allah subhanahu wata'ala ce shi ka shimfiɗa arziki, yuwassi'ahu liman yasha wa yaqdir, yulayi'u liman yasha wa farihu. Sai kaga wanda an ka ba yana ta farin ciki, ai ahali makkata, mutanen Makka an ba su farihu badari, sai su yi farin ciki irin na mai takama bil hali ga laihi duk ɗaya muke, tunda duk kowane ya ba da contribution din shawara kuma da shi an kai taro. To me za a bambanta tunda ba na wanda mutum ya halbo ne ba a bambanta? Ya ce bari su na san wata in ba su san wata ba. Eh, an ka gama rabo sai da an kare ya ce to kowa ya saurari abin da zan faɗi kuma ku yi hankuri ni ƙarami na, amma yana ganin wannan abu ya an ka ce an kusa ganewa saboda wanda za a ba ƙaramin can shi zai faɗi da naucinka. Sauraka kowace yi sauraron sammaci ana gane ko nawa na. Sai sun kai shu, sai babban shi to bari sai an ka sake gyara naman, an ka kasa an ka mai sai kashi huɗu daidai, sun ka ce kai to ɗauka ɗauka da ya ɗauka sannan sun ka ɗauka, ya ce yanzu kan ba a gane.
Ya nuna musu to sai adalci, ya ga adalci to kowa na sa, amma ba adalci nan ba, ya san shi za a ba, bai ce za a ba, ya ce wanda za a ba. Kaga ya sa hikima. Da ya ce da ni za a ba ƙaramin ga ina faɗi, to ko buge suna sai ce ina ganin kamar wanda za a ba wani ƙaramin ga shi ka shirin faɗi, sai aka ce to bari a gyara. Saboda haka ko cikin zalunci aka yi daidai aka kwatanta, to suka kowa ya huta. To shine Allah subhanahu Allah yake ba mu labari, ya ce wa yaqulu allazina kafaru, ko wa'anda suka kafirta min ahli makkata, ana magana duk sai a kawo Makka don ita ce ummul qura, uwa alqariyu. Shine aka ce umman nan guda huɗu ka riƙe su, abun ɗin nan guda uku kuma ka riƙe su. Shine wa ga umma ɗin ummul qura Makka kenan ka riƙe, sannan ka riƙe ummul muminina Aisha, sannan ka riƙe ummul kitab, sannan ka riƙe ummul kitab, ko ummul guda ɗin nan za ta yi, to su ne guda huɗu dai ummu. Sannan ka riƙe abu uba uku, ka riƙe abul bashari Adam alaihi salam, ka riƙe abul anbiya shine Ibrahim alaihi salam, ka riƙe abul khalqi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe abu uku, ka riƙe ummu huɗu. To wancan gudan sai nan mance cikin ummu ɗin nan, ummul qura, ummul mu'minina, ummul kitab, akwai ummu guda shine ɗaya kwanta min. To wannan duka riƙe su. To shine ya ce min ahli makkata laula halla unzila alaihi, me hana a saukar ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ayatun, wata aya min rabbihi, daga ubangiji ne, kal asa yadda aka ba a Musa sanda, aya sanda, wal yadi da hannu ne da yake kalkalina, wa naqati yadda aka ba Annabi Salihu cikin ƙasar Hijiru aka ba shi raƙuma. Qul lahum, ce musu su ka faɗa min misa ba a ba annabi aya ba, inna Allaha yulillu, da wannan Allah yana batar man ya sha wanda ya so, ce sai ya ƙirƙiro wani abu ya ga aimai illalihi wala ta gani anhul aya, ayan nan ba ta wadatar suwa shay'an da komai. Don wa'yan da aka ba ai sai da an ka halaka mutanen su. Annabi Musa wanda an ka halaka saboda ga ayoyin suna da yawa, da su Fir'auna, su Hamana, su Qaruna, su Bal'amu, suwa duk an halaka su, ashe ai ba ta yi ma amfani ba. Shi ma haka nan Annabi Salihu ma da an ka kwatanci an ba raƙuma, to ga sunan su Ƙuddaru suwa duk an halaka su, ba bi sun kai ba. To wa ya hadi, Allah yana shirya su, wa yarshidu ilaihi ila dinihi, Allah na shiryar da man anaba wanda ya dawo bi hanya, raja ilaihi wa ibdalu amin, Allah na shirya su min allazina amanu, daga waɗanda suka yi imani, wa tadma inna ay takinnu qulubuhum, taskunu qulubuhum, ay qulubuhum zukatan masu imani taskunu tana natsuwa bi zikirillah, tare da ambaton Allah, ai wa'aduhu alqawli ne, ai inda suka tuna Allah ya musu alƙawalin gidan aljanna, suka duniya ko ba su ji daɗin mi'a akwai. Ala bi zikirillah, ka faɗa musu da ambaton Allah, tadma innal qulubu, zukata na muminai suka samu natsuwa, ai qulubul mu'minina, zukatan muminai.